Wannan makon shirin lafiyarmu zai duba tasirin da zama cikin farin ciki ke da shi ga lafiyar mutane. Mun ji ra'ayoyin wasu 'yan ƙasar Ghana a game da abin da suka fahimta da zama cikin farin ciki da kuma yadda suke yi idan ba sa farin ciki. Sannan wani ƙwararre kan lafiyar ƙwaƙwalwa, Dr. Zion Ame Aba, ya yi bayani akan mahimmancin farin ciki da dariya ga lafiyar mutane. Rahotanninmu na wannan makon kenan a cikin shirin lafiyarmu. Maraba da kasancewa da shirin lafiyarmu na wannan makon. Sunana Aisha Mu'azu. Kamar yadda Turawa suke faɗi, kada ku riƙa zama cikin damuwa, ku kasance cikin farin ciki. Dalilin wannan kuwa shine zama cikin farin ciki yana da tasiri ga lafiyarmu. A wani rahoton duniya na Gallup na baya-bayan nan wanda ya yi nazari akan farin ciki, ƙasar Finland ce ta kasance kan gaba a jerin ƙasashe da al'ummominsu suka fi zama cikin farin ciki a duniya a shekara ta bakwai a jere. Libya ce kuma take kan gaba a nahiyar Afirka, mai bi mata kuma ita ce ƙasar Mauritius. Ƙwararru a fannin lafiya sun ce farin ciki yana da mahimmanci ga garkuwar jikin ɗan adam da lafiyar zuciya, sannan zai iya taimakawa mutum ya yi tsawon rai. Kamar yadda dariya ta kasance ɗaya daga cikin abubuwan da ke bayyana farin ciki. Sau nawa ne kuke dariya? Yayin da dariya ta kasance wata hanyar da jikin mutum yake nuna yanayin halin da mutum yake ciki da farin ciki, masana lafiya sun ce tana taka muhimmiyar rawa wajen inganta lafiya. Ga fassarar rahoton Kathy Short daga Lusaka a Zambia.
Chibale Mukobe wata masaniyar halayyar ɗan adam ce a cibiyar Serenity Wellness a Lusaka, wadda ta dukufa wajen bayar da shawarwari kan tsarin rayuwa da murmurewa daga shaye-shayen giya da ƙwayoyi. Ta gaya ma Muryar Amurka cewa dariya tana inganta lafiya ta hanyoyi da dama. Takan sassauta sinadarin cortisol mai ingiza damuwa, ta kuma ƙara yawan sinadarin endorphins mai sassauta raɗaɗi, wanda don haka takan rage tsananin damuwa tare da hutar da jiki.
It also helps boost your immune system where it increases the production of antibodies which help in the fight of certain diseases.
Chibele ta ce, dariya na kuma ƙarfafa garkuwar jiki ta wajen ƙara yawan sinadarin kariya da jiki ke yi wanda ke taimakawa wajen yaƙi da wasu nau'ukan cututtuka.
Yeah. Then on the psychological aspect of it, it does help with the mood.
Ta ɓangaren halayyar ɗan adam kuma, dariya kan taimaka wajen daidaita hali, musamman yayin da kake cikin wata fargaba da damuwa.
In case you're having feelings of anxiety, depression, or maybe even when you're angry, when you laugh, trust me, you feel so, so much better.
Wataƙila ma a duk lokacin da aka fusata, muddin aka yi dariya, ina tabbatar maka za ka huce sosai.
Binciken asibiti iri-iri na shekara da shekaru sun yi ta nuna cewa dariya tana sa tsokar zuciya ta faɗaɗa, tare da ƙara wanzuwar iskar shaƙa ta oxygen a kowane sashen jiki. Amma fa ba koyaushe ne dariya ke tabbatar da farin ciki ba. Rachel Makombe Sidak, wata mai ilimin kwantar da hankali kuma babbar shugaba a cibiyar Reveal to Heal, ta gaya ma Muryar Amurka cewa farin ciki alama ce ta kwanciyar hankali, gamsuwa, murna da kuma annashuwa, a yayin da ita kuma dariya motsuwar rai ce wadda akan iya yi ko da ko ba a cikin farin ciki.
Okay, so when we talk about laughter, laughter, anyone can laugh at any time, happy, they'll still laugh.
Idan ana maganar dariya, kowa ma na iya dariya a ko da yaushe, ko da ana cikin farin ciki ko ba a cikin farin ciki, za a iya dariya.
To
Abu mai yiwuwa ne a yi dariyar yaƙe.
lifestyle out
Idan zan yi misali da ɓangaren sana'armu, a matsayina na masanin dabarun kwantar da hankali, na ga mutane da kan yi dariya a bainar jama'a, suna iya murmushi, to amma idan suna tare da mu a ofis kuma muna magana da su, sai su nuna karayar zuciya don babu farin ciki tattare da su.
as a therapist, in public laugh, when they're us in our offices to them, they're breaking down. There's no happiness within themselves.
Mai wasan barkwanci Emmanuel Munsaka ya ce yakan yi amfani da darussan da ya koya a rayuwa wajen sa mutane dariya. Ya ce dariya ta taimaka masa sau da dama wajen kawar da damuwa.
We are the most depressed people.
Mu ne mafiya damuwa daga cikin mutane.
Now,
Yanzu kawai dai mukan yi ƙarfin hali ne mu kamanta irin lokutan da muka yi fama da damuwa a rayuwa, sai mu maida su zuwa abin wasa har mutane su yi dariya, kuma mutane na iya alaƙanta hakan da abubuwa na rayuwarsu.
Wasu mazauna birnin Lusaka da suka halarci wurin wani wasan ƙwallon rugby kwanan nan sun ce.
I like laughing.
Ta ce, "Nakan so dariya lallai kam. Ina son dariya. Da farko ma wane ne bai so? Ina son dariya saboda dariya aba ce mai kawo lafiya."
As for me, I define
Ni dai na ɗauki dariya a matsayin wata hanyar ƙulla zumunci, ko kuma in ce wata hanyar mu'amala ce da kan kai ga zantawa da kuma buɗe ƙofar yin zumunci.
conversations and also reinforces relationships.
Ko ta wajen raha tsakanin abokai ko ta wajen kallon fina-finan yanayin rayuwa mai ban dariya tare da 'yan uwa, dariya tana iya ƙara kusanci tsakanin mutane ta kuma haddasa yanayoyin da za a daɗe ana tuna su.
Wani bincike da aka wallafa a mujallar Reclaiming the Sacred ya nuna cewa kaso 70 na mutanen da suke fama da matsanancin talauci a faɗin duniya suna jin sun gamsu da yadda suke rayuwa. Alƙaluman sun nuna cewa a cikin masu kuɗi da wadata kuwa adadin ya fi da kashi 17 cikin 100. Mun tambayi wasu 'yan ƙasar Ghana ko me suka fahimta da farin ciki kuma yaya tasirin shi yake a wurinsu.
Dariya yana sanya farin ciki sosai, kuma dariya yana sa kuzari cikin jikin mutum. Kuma dariya da kake ganin ga ya zama wajibi ma mutum ma idan ka tashi ko da baka samu abin dariya ba ka kirko ma kanka dariya saboda ka samu lafiya. Ni nawa fahimtar, idan an ce farin ciki ya ƙunshi abubuwa da dama. Kuma farin ciki za a iya cewa misali idan mutum na zaune cikin halin rashi ko halin babu, sai ya samu an ce gashi an maka kyautan gida ko kyautan mota, kaga babu abin da zai hana masa farin ciki. Zai yi farin ciki kuma ya ji daɗinsa. Ko kuma ire-iren idan an ce a yi ma mutum haihuwa haka, bayan an yi maka haihuwa sai a ce maka kayan abinci kuma ga rago, kaga wannan ma zai kara maka farin ciki. A makamancin haka dai suna nan daban-daban irin wannan.
Farin ciki shine wani yanayin da kake ciki na kwanciyar hankali, kuma ko kana da wani abin buri yana sa ka farin ciki, kuma zama da mutane na alkhairi ko kuwa in ce zaman lafiya na sa ka farin ciki. Wai domin wai zaman lafiya ma ya fi zama ɗan sarki. Don baka da kuɗi, ko wane irin yanayi kake ciki, ko da ma kana jin daɗi, farin cikinka daban ne da in baka da shi. Amma in dai kana da shi, farin cikinka na karuwa. Kuma in kana da ƴan uwa da kuke zaman arziki da zaman amana da kyautatawa da juna, kuma yana ƙara farin ciki. Yasa murmushi kuma yana ƙara lafiya, saboda idan asibiti ma mutum bai da lafiya, especially masu pressure, ana haɗa su da wanda za su sa su murmushi, don ana ce musu su babbar ransu na ɓatawa. Yasa ana haɗa su da mai fara'a da zai sa musu maganganu da zai sa suna dariya da makamancin hakan. Shi sa murmushi yana ƙara lafiya sosai a cikin jikin ɗan adam.
Kudi dai ba ya sa shi cikin jin daɗi. Wannan da kuɗi amma kwanan kirki ma bai samun yayi. Tunani ya sha mai kai, amma ka samu rayuwanka kai ne baka wani bai bin ka bashi, baka cin hakkin wani, kana zuwa aikinka yanda ya kamata, ka yi aurenka kai da iyalanka kuna nan lafiya lau. Allah ya rufa maka asiri ya kare. Jin daɗin duka kenan.
Gaskiya yin dariya cikin lamari wallahi abu ne mai kyau. Ni dai gaskiya in na damu cikin rayuwana, na samu irin wani comedy comedy nan na duba, sai ka ga na samu lafiya cikin dariyan da na yi.
In ina cikin bacin rai, ina yin zamna dai kamar raina ya bata yau da na tashi. Sai na tuna kamar ya kamata in tashi zuwa ziyaran yan uwayena da na kwan biyu da su. To zuwa in je gidan wani, in je gidan wani, firan da za mu yi da yan uwayena shi sa min kamar na samu farin ciki.
Dr. Zion Ame Abba wani ƙwararren likitan lafiyar ƙwaƙwalwa ne a Abuja, kuma ya yi ƙarin haske a game da mahimmancin dariya da zama cikin farin ciki ga lafiyar mutane.
Za mu ce farin ciki shine a zaman da mutum zai samu kansa a cikin lafiyar jiki, a cikin isasshen ƙoshiyar kwanciyar hankali, right? And kuma babu wata lalura ko kuma wata damuwa da take nan tana ƙasa mishi.
Wannan farin ciki kenan. Sai ka ga mutum na nan dai babu wani abu da take damun shi, babu wata abu take kawo mishi hawan jini ko kuma rashin kwanciyar hankali. To wannan za a ce to yana nan da farin ciki, yana nan da jin daɗi. Farin ciki dai ga wannan ƙasa tamu Afirka ko Najeriya, kai, wannan dai to sai hankali. A Afirka dai za mu iya cewa lalle fa dai kam abubuwa dai sun ɗan canza. An ɗan samu ci gabawa, an ɗan samu lalle dai fa kam mutane akwai ɗan zaman lafiya a ƙasashe daban-daban. Amman banda wannan fa kam, dan in ka duba can kwanaki za ka ga cewa akwai yaƙi, akwai faɗa, akwai hayaniya can da nan a yawancin ƙasashen Afirka. Amma dai yanzu haka ka san ƙasashe kamar Liberia, kamar Burkina Faso, kamar wasu ƙasashe da akwai damuwa sosai, samun kaman ƙoshiyar zaman lafiya ko kuma lafiyar jiki akwai ƙaruwa sosai. Amman fa idan za mu duba ne fa dai da gaskiya farin ciki ko kuma dai mutanen Afirka ko kuma mutanen Najeriya suna nan da murmushi, suna nan suna dariya ne. Amsan fa dai shine zan faɗi maka ni ta inda nake gani shine gaskiya babu isasshen farin ciki. Babu isasshen farin ciki a ƙasa ta Afirka kuma ko kuma ta Najeriya namu. Domin menene? Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa da suke ci mana tuwo a ƙwarya. To bari in faɗi maka, dariya fa kamar magani ce. Yanda za ka samu abin nan, likita zai rubuta maka magani ya ce ka sha guda biyu da safe, ka sha guda biyu da rana, da yamma ka ƙara shan guda biyu. Haka ma dariya take. Idan muna yawan dariya a kowane lokaci tana taimaka mana, tana sa mu samu lafiyar jiki, tana ƙara mana lafiyar jiki ko ma lafiyar ta ƙwaƙwalwa ma tana ƙara mana. Kaga a turanci akwai abin da ake kira endorphin. To wannan endorphin ɗin kaman ana kira it's a neurotransmitter. Tana taimakawa ta yi mana promoting abin da ake kira wannan dariyan da kake magana nan. Domin idan kana dariya, so tana secreting wannan endorphin ɗin, sai ka dinga jin wata irin daɗi santi-santi daga ciki. Ka gane ko? Kuma wannan santi-santi da kake jin nan tana taimakawa, tana ƙara maka lafiyar jiki. Ka gane ko? So idan psychologically impact na dariyan kenan. To idan kuma ka haɗu da mutum da bai dariyan nan, to wannan abin da muke kira endorphin ɗin, to ba ta secreting, ba ta fitowa a cikinsa. Sai ka ga wannan zai iya nan yana nan ko da ma bai da wani matsala, ko da ma ba wai wani ya rasu ko wani abu ta faru ba, ko ya ɓatar da wani abu, ko an kore shi daga wani aiki ba, sai ka gan shi durum. Kuma irin wannan mutumin nan sai ka ga idan rashin lafiya ta shige shi, akwai abin da ake kira immune system. To wannan irin wannan mutanen nan da su ba su da farin ciki, ba sa son dariya, ba sa son a haɗuwa da mutane, ko ana nan ana zumunci, ana nan ana tare, ana ci tare, ana dariya, ana aiki tare, sai ka ga irin wannan mutanen nan immune system ɗinsu sai ta sauka sosai. Idan ƙaramin ciwo ya shiga, sai ka ga cewa wannan jikinsu ɗin nan ba ta da ƙarfi ta yi faɗa da wannan cuta da ya shiga.
Iya rahotanninmu na shirin lafiyarmu na wannan makon kenan. Sai a bibiye mu a adireshinmu na yanar gizo a www.voahausa.com domin ci gaba da samun ƙarin bayani a game da lafiyarku da manyan ci gaba a fannin kiwon lafiya. Sai mun haɗu a wani sabon shirin a makon gobe, amma kafin nan kada ku manta, ku kula da lafiyarku sannan ku kasance cikin ƙoshin lafiya. Ma'assalam.